ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da watan Zulqa'ida, da wata yau Zulqa'ida, 12 ga watan Zulqa'ida, wato watan 11 a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 27 ne ko ga watan biyu shekara ta 1999, dan buɗe darasinmu na farko a wannan masallaci mai albarka a nan titin Ungwagwarod a nan kanan mu ta Dabo, dan buɗe darasinmu na farko a cikin littafin Riyadus Salihin. Littafin Riyadus Salihin littafi ne wallafar shehun malami al-Imam al-Allama Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka yi fice a fagen ilimi daban-daban kamar ilimin hadisi, ilimin tafsiri, ilimin fikihu da sauran ɓangarorin ilimi na addinin musulunci. Wannan bawan Allah an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 631, wato bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, a wani gari da ake kira Hauran, kudu da birnin Damascus, can ƙasar Syria a yau. Kamar yadda na faɗa, ya yi fice a fagen ilimi daban-daban, kuma ya yi wallafa a littattafai daban-daban. Kaɗan daga cikin littattafansa akwai sharhin da yawa littafin Sahihu Muslim na Imam Nawawi. Baya da haka akwai littafin Al-Majmu', sharhi na littafin Al-Muhazzab, wanda yake kunshe da bayanai kan fiqhu a cikin mazhabar Imam Shafi'i da sauran mazhabobi na malaman sunna, kamar littafin Rawdatul Talibin, kamar littafin Riyadus Salihin, magana akai, kamar kuma littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya, wato littafin Arba'un Hadith, kamar kuma littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an. Wato yayi fice a fagen ilimi daban-daban kamar yadda littattafansa suka nuna. Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwar Imam Nawawi hijira ta 676 daidai. A wannan lokaci duka duka shekarunsa a duniya ba su wuce 45 ba. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarsa ta hanyar ilimi mai albarka. To wannan ɗaya ne daga cikin littattafansa. Littafin Riyadus Salihin littafi ne da ya ƙunshi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a babuka na koyar da mu'amala, a babuka na koyar da halayya, dan tace halayen mutane daga mummunan hali zuwa ga kyakkyawan hali. Mummunan hali kamar rowa, kishiyarsa kyauta, kamar tsoro, kishiyarsa jaruntaka, kamar riya, kishiyarsa ikhlasi, kamar ayyuka na sako, kishiyarsu tuba da ayyukan da'a. Imam Nawawi ya wallafa wannan littafi ne don saboda waɗannan babukan, kamar yadda bayani zai zo cikin littafin filla filla daki daki. Kai tsaye za mu shiga cikin mukaddimar littafin. Bayan ya bismillah sai alhamdulillahi alwahid alqahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawil albab wal i'tibar. Ma'ana yabo ya tabbata ga Allah alwahid alqahhar, kadaitacce wanda yake mai rinjaye cikin al'amuransa, mukawwirin laili ala nahar, shi Allah ta'ala shine wanda yake wato ainihin akan yini.
Tazkiratan li ulil qulubi wal absar. Ubangiji ta'ala ya kaddara lulluɓe hasken rana da duhun dare dan saboda tunatarwa ga ma'abuta zukata, tunatarwa ga ma'abuta basira. Wa tazkiratan li dhawil albab wal i'tibar, domin wayar da kai ga dukkan ma'abuta hankula, ma'abuta lura. Allazi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar. Ubangiji ta'ala shine wanda yake farkar da waɗansu zababbu cikin bayansa, fazahadahum fi hadhihi ad-dar, ya sanya su suka zanto masu zuhudu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Abinda ake nufi da zuhudu ba wai gudun abin da Allah ya halatta ba, a'a, wadatuwa da abin da yake dolan rayuwa ba tare da kutsa kai ko shagalta cikin abin da yake nafilar rayuwa ba. Kada a ce zuhudu mutum ya ɗauka shine ya nisanci mai daɗi ta fuskar abinci ko mai daɗi ta fuskar sha ko kyakkyawa ta fuskar tufafi. Nisantar waɗannan ba shine zuhudu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son turare, yana son nama akuya, yana son zuma sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya yi tafiya akan rakumi dan shine mafi ingancin kayan safara daga gari zuwa gari a zamaninsa. Bai sai ba zan tafi ba akan rakumi, bari in tafi a kasa dan zuhudu ko dan gudun duniya. Amma abin da ake nufi da zuhudu shine abin da ka samu na halal kar ya shagaltar da kai. Lalle kai ƙoƙarin neman halal ɗinka, amma idan ka samu dolan rayuwa to nafilar rayuwa ko ba tilas ba ne ba. Wannan shine zuhudu. Wa taghlahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkar. Ubangiji ta'ala ya shagaltar da bayansa na gari wajen muraqaba ta sa, shine kiyaye dokarsa da taka tsantsan wajen maganganunsa da ayyukansu, da kuma dimantar tunani kan dukkan abin da suke faɗa ko suke aiwatarwa, cewa wani irin sakamako zai biyo baya a gobe kiyama. Wa mulazamatil itti'az wal iddikar, kuma Allah ya datar da su wajen lizimtar sauraron wa'azi, wajen lizimtar tintintini. Wa waffaqahum lid-dabi fi ta'atihi wa ta'ahhub li daril qarar, kuma Ubangiji ya datar da su, yayi musu gamdakatar dan saboda lizimta akan yi masa da'a da kuma yin tattali lidaril qarar, domin gida na dindindin shine gidan lahira. Wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawa, kuma Allah ya datar da su suka zanto masu taka tsantsan da kaucewa dukkan abin da zai fusatar da Ubangiji, abin da zai iya wajabtar da shiga cikin gidan halaka shine gidan wuta, Allah ya kare mu. Wal muhafazati ala zalika, kuma Allah ya datar da su suka zanto masu kiyayewa kan wannan tsari, ma'a taghayyul ahwali wal atwar, tare da canjuwar hali ko canjuwar yanayi. Ma'ana lokacin da suke cikin fushi maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah, lokacin da suke cikin yarda da walwala maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah. Tsananin walwala ba ta sa su yi sako, kamar yadda tsananin rayuwa ba ya sa su bijire ma Allah. Yayin da bawa ya samu lazuntar tafarki madaidaici cikin halaye guda biyu kishiyoyin juna, to wannan ya dace. Wa akmalahu ahmaduhu ablagha hamdan wa azka. Mala ya ce ina godiya ga Allah mafi isuwar godiya, mafi tsarkakuwan godiya. Wa akmalahu wa anma, mafi gamewar godiya, mafi hauhawar albarrul karim. Na ce da babu abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala, wanda shine albarrul karim, wato mai kyautatawa ga bayansa, mai baiwa, sannan kuma mai karamci gare su. Ar-ra'ufur rahim, mai jin kai da tausayi gare su. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malaka ina shaidawa cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Wannan su ne manyan siffofi guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buƙata sama da kowace siffa. Ka siffanta shi da cewa shi abdu ne, bawa ne ga Allah. Ka siffanta shi da cewa shi rasulullahi ne ko manzon Allah ne. Waɗannan siffofi guda biyu su ne abin da suke tabbatar da tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Mutumin da duk ya kudurci cewa matsayin manzon Allah abdu yake ga ubangijinsa, matsayinsa kuma rasulu yake ga ubangijinsa, to wannan ya dace da tafarki madaidaici. Domin wannan shine tsakatsakiya, kishiyar tafarkin Yahudu game da annabawansu, kishiyar tafarkin Nasara game da annabawansu. Yahudu sun mu'amalanci annabawa mummunar mu'amala, ba sa kudurcewa a zuci wannan annabi ne dan aike daga wajen Allah, da haka sai suka yi wa annabawa jafa'i, suka yi yunkurin yi musu izgili da rashin kunya, har ma suka kashe waɗansu daga cikin annabawan Allah, kamar Zakariya alaihi salam, kamar ɗansa Yahaya, kamar yadda suka yi yunkurin kashe annabi Isa, har ma suka yi da'awar kashe su.
Kashe shi Allah ya kare ta cikin Alqur'ani cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa tiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Da'awar su na cewa sun kashe shi, Allah ya kare su cewa shine ya sauke kayansa. To kaga mu'amalar Yahudu game da annabawa mu'amala ce ta yi wa annabawan izgili da ma yunkurin far musu da yi musu ta'addanci. Kishiyar haka Nasara, mu'amalar su game da annabawa mu'amala ce ta ɗaukan annabi har a daidaita shi da matsayi na Ubangiji. Dan gashi suna itikadin annabi Isa alaihi salam menene? Suna itikadin ko dai dan Allah ne kamar yadda wadansu suka ce, ko su ce a'a salisu salasa na ukun alloli biyu ne, an fahimta ko shine na ukun su, ko kuma su ce a'a shi din ma shine Allah. Gaba ɗaya ƙungiyoyin Kirista ɗin nan rassan su ko tushen su guda uku ne. Imma wanda suka ce annabi Isa shi Allah ne, Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, ko wanda suka ce shi dan Allah ne, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, ko wanda suka ce shi na ukun alloli ne guda uku, wato Maryam Allah, Allah Allah, kuma annabi Isa Allah, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To kaga da tafarkin Yahudu na yin jafa'i ga annabawa da tafarkin Nasara na ɗaukan annabawa a kai su matsayin Allah, waye dace da daidai? To shi yasa tafarkin musulunci shine tsakatsakiya. Idan ka ce Abdullahi kenan shi ba Allah ba ne ba. Idan ka ce Rasulullahi kuma cikin mutane shi ba gama gari ba ne ba, manzo ne na Allah. Ina ba kun fahimta. To shine addinin musulunci ya zanto addini na tsakatsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Lalle ana girmama annabawa, ana fifita su, ana darajanta su, amma duk da haka ba a kai su matsayin Allah. Da haka kowane annabi sai a ce Abdullahi, a ce kuma Rasulullahi. Ina ba ta mai son da kyau. Yace ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma bawansa, wa habibuhu wa khaliluhu. Ina tabbatarwa masoyinsa ne kuma khalil ɗinsa ne, badadinsa ne. Alhadi ila siratal mustaqim, kuma shi mai shiryar da mutane ne, mai yin kira ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa da'i ila dinin qawim, mai kiran mutane ne da wa'azi zuwa ga addini mai kake. Salawatullahi wa salamuhu ala nabiyina, da kuma sauran annabawa gaba ɗayan su, wa ali kullin, da iyalin kowanne cikin annabawan, wa sa'ir salihin, da sauran bayan Allah waɗanda suke salihai. Mabudi kenan da yi, sai bayani, sai amma ba'd, amma bayan abin da kuka ji a baya, faqad qala Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala ya riga ya faɗa cikin littafinsa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Hakika ban halitti mutum ba, ba halitti aljan ba, illa liya'budun, sai dan su bauta min ni kadai, in ji Allah. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na bukatan wani arzutawa daga gare su, kuma ba na bukatan su ciyar da ni. Bambanci tsakanin mulkin Allah da mulkin mutane. Mulkin mutane duk inda ya kai ga bunƙasa, duk inda sarki ya bunƙasa, duk inda gwamnati ta bunƙasa, ba ta cewa ta yafe haraji. Sai ta karɓi haraji daga wurin kamfanoni, sai ta karɓi haraji daga ɗaiɗaikun mutane, sai ta karɓi kuɗin kasuwa da kuɗin shiga tasha. Kaga tana buƙatar mai kenan? A arzuta ta. Sarki kuma yana da gandun sarki ko wanda ake zuwa a yi masa noma, kaga yana buƙatar a ciyar da shi kenan. A ce dan adam shi duk yadda ya kai ga kamala, kamalar akwai na kaso a cikin ta tunda yana da buƙata. Amma kamalar Allah ita ce kamalar da babu na kaso a cikin, dan shi baya buƙata. Da haka ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar su tara mun arziki, wa ma uridu an yut'imun, bana buƙatar su ciyar da ni. Malai ce wa hadha tasrihum bi annahum khuliqu lil ibada. Wannan bayani ne karara cewa bayi an halicce su dan ibada. Fa haqqa alaihim al-itina'u bima khuliqu lahu. Da haka sai ya dace gare su su kula da abin da aka halicce su domin sa, shine ibada. Wal i'radu an hudud dunya biz-zahada. Ya dace gare su kuma su kawar da kai daga sauran waɗansu kwaɗayi na rayuwar duniya. Wannan kawar da kai din ta hanyar zuhudu, irin zuhudin da ya dace da shari'a. Fa innaha daru nafadin la mahallu ikhlas. Dai ita duniya gida ne wanda yake na karau, ba gida ne na dindindin ba. Wa markabu uburin la manzil hubur. Wato wani mahayi ne wanda tsallake shi za a yi a wuce, ba zama ba gida ne na zama ba na dindindin, ba gida ne na farin ciki ba. Wa mashra'un fisalin la mawtin dawam. Ita duniya titi ne wanda ake haɗuwa sannan a rabu. La mawtin dawam, ba ƙasa ce ta zama na dindindin ba. Falihaza kana al-ayqazu min ahliha. Da haka sai ya kasance farkakku cikin bayin Allah, cikin ma'abuta duniya, humul ubbad, su ne masu shagaltuwa da ibada. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhad, wanda suka fi kowa hankali su ne masu zuhudu. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa dan siffanta duniya da irin kawar da ke cikin ta.
Inna ma masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama. Sani dai kadai kwatan kwatan rayuwar duniya tamfar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalafa bihi nabatul ardi, sai tsiro da ke fitowa daga cikin ƙasa ya garwayo da wannan ruwa, mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga cikin dangin tsiron da mutane ke ci da dabbobi, sai ya sa ƙasa ta yi yabanya kore tar gwanin ban sha'awa. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har ya zuwa lokacin da ƙasa ta ɗauki kyalinta, wa zayyanat, ta ci ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abuta cikinta suka tsammaci su kan shi kenan sun rabauta, su masu iko ne su juya duniya yadda suke so. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu kwatsam ya zo musu a wani lokaci na dare ko rana, faja'alnaha hasidan, sai muka mayar da ita kasa din ta zanto a bar girbewa, ka allam taghna bil amsi, kamar da dai jiya bata taba tabbatuwa ba. Kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla daki daki, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke tuntuɓe. Ma'ana matsayin rayuwar duniya kamar matsayin alaƙar ruwan sama da ƙasa. Idan damana ta zo, ruwa ya sauka, ƙasa ta fitar da dangin tsirrai kwarratar gwanin ban sha'awa, yabanya, kayan abinci, ciyayi da sauransu. Amma da sauran ruwan sama ya yanke, damana ta riga ta wuce, da zarar ruwan sama ya yanke, damana ta kau, sai ga wannan ƙasa ta bushe, amfanin gonan ya bushe, yana kore, ya zama ruwan ɗorowa, ana nan sai zama karmami wanda iska ke ɗiban shi yadda. To kamar haka ne duniya sai ta cika da ado Allah zai take ta. Haka duniya take, ba gidan dawwama ba ne ba, sai ta gama cika da ado, inda babu titi an yi titi, inda ake da tsohon titi an yi sabo, gidan kasa an rushe an yi na siminti, komai sai ta gama cika da ado sannan Allah ya tashi ta daga. To shi yasa masu hankali duk yadda ta kai da ado, duk yadda suka same ta ba ta mantar da su lahirar. Sun riga sun san cewa duk yadda kake jin daɗin duniya, inda an ƙyale kama ba a ce ma a ƙwace maka ita ba, abu guda biyu zai kawo maka cikas: tsufa, mutuwa. Tsufa, mutuwa. Da kana ɗan shekaru 30, 40, 45, 50, duk kana jin daɗin rayuwa. Da ka kai 60 ka fara gangara kenan. Gishiri ya fara canjuwa ɗanɗanon sa kan harshen ka. Haka sukari, haka zuma, haka farfesu, ko menene ya fara canjuwa. Da zaran ka kai 70, 80, sai ga cewa ka fara zama kaya hatta ga mutanen gidanka, banda makwata, banda sauran abokai. To haka duniya take, da haka bata kamata ta shigar da mutum ba. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira. Malai sai ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa. Wa laqad ahsana al qa'il, hakika mai magana ya kyauta da yake cewa inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Wani mai hikima ne ke cewa inna lillahi ibadan futana, lalle Ubangiji ta'ala yana da waɗansu bayi masu basira, masu kaifin hankali, shine futana, jam'i na fatin. Sallaqu duniya, sun yi wa duniya saki uku, wa khaful fitana, sun tsoraci fitinar ta, nazaru fiha, sun yi kallo cikin duniya, sun yi nazari cikin lamarin duniya, falamma alimu, yayin da suka gane cewa annaha laysat li hayyin watana, lalle ita ba gida ne na dindindin ba ga rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka mayar da duniya tamfar wani teku mai tumbe, mai ambaliyar ruwa, wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna, suka riki kyawawan ayyuka a matsayin shine kwale-kwalen da zai fitar da su daga wannan teku. Kaga akwai hikima cikin wannan gudu. Malai ce fa idza kana haluha ma wasaftuhu, idan halin duniya shine abin da na siffanta maka, wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, mu kuma halin mu da abin da aka halicce mu domin sa shine abin da na gabatar maka, fa haqqa al mukallafi an yazhaba bi nafsihi mazhab al akhyar. Ya dace ga dukkan wanda yake mukallafi. Mukallafi shine dukkan mutumin da yake da siffa guda biyu. Farko ya balaga, na biyu yana da hankali. Mutumin da bai balaga ba ba a kiransa mukallafi, dokokin musulunci ba sa hawa kansa a dole. Mutumin da ya balaga amma baya da hankali, yana da tabuwa a cikin kwakwalwarsa, shi kuma ba mukallafi ba ne ba. Dan haka ya dace ga dukkan wani mai mukallafi an yazhabu bi nafsihi mazhab al akhyar, ya tafiyar da kansa a matafiya ta zababbun mutane, wa yasluka maslaka ulil nuha, ya riki tafarki irin tafarki na ma'abuta hankali, wal absar, ma'abuta basira, wa yata'ahhaba lima ashartu ilayhi, yayi tattali yayi tanadi domin abin da na masa ishara gare shi, wa yahtamma lima nabbahtu alayhi, ya kula ya bayar da muhimmanci game da abin da na fadakar akan sa cikin abin da ya wuce baya. Wa aswabu tariqin lahu fi zalik, mafi dacewar hanya da za ta tsora shi akan haka, wa arshadu ma yaslukuhu min al-masalik, Mafi dacewan tafarkin da zai riƙa cikin dukkan waɗansu tafarkai, at-ta'addubu bima saha annabiyina sayyidul awwalina, ya ladabtu ya koyar da kansa ɗabi'u daga irin abin da ya inganta daga shugabanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban na farko, wal akhirina, shugaban na ƙarshe, wa akramis sabiqina wal lahiqina, mafi darajan waɗanda suka gabata, mafi darajan waɗanda za su zo nan gaba. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyina, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi da sauran annabawa. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya riga ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan ayyukan da'a da ayyuka na tsare dokar Allah. Wa saha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbata daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana fi auni akhihi. Allah madaukakin sarki yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya dimanta cikin taimakawa dan uwansa musulmi. Wa annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, wanda ya shiryar da mutane kan aikin alkhairi yana da kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aikin alkhairin ko mun yawan su. Wa annahu qala, kuma ya ce, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wanda duk yayi kiran mutane zuwa ga wata shiriya, wani aikin alkhairi ɗaya, yana da kwatankwacin ladan adadin mutanen da suka ji kiran suka yi aiki da shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, hakan ba zai rage ladan su ba su da za su samu a matsayin su na masu aiki. Za a ba su ladan su na sun yi aiki, a ɗauki adadin ladan su kuma a ba mutumin da ya kira su kan wannan aiki. Waɗannan hadisi dukkan su ingantattu ne. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Ali bin Abi Talib ya ce da shi, fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min umrin na'am. Yace wallahi, annabi ya san duk abin da zai faɗa gaskiya ne, amma dan tabbatarwa ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, Ubangiji ya shirye da mutum ɗaya tak ta hanyar ka, khairul laka, ke fa alkhairi a gare ka, min umrin na'am, sama da jajayen raƙuma. Dan jajayen raƙuma su ne irin raƙuman da Laraba suke alfahari da su a da, su ne ake ganin mafi tsada, mafi darajar dukiya a da, wato shine mafi kima dukkan wata duniya da mutane ke tsammanin samun ta. Fara'aitu an ajma'a muktasara, ya ce tunda abun haka ne sai na ga ya dace in tara wani takaitaccen littafi min al-ahadith sahiha, wanda ya ƙunshi hadisai sahihai, mustamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wanda zai ƙunshi abin da zai iya zantowa tafarki na dukkan wanda ya riko da shi zuwa lahirarsa. Wa muhassilan li adabihi al-batinati wal-zahira, littafin da zai ƙunshi, zai tabbatar wa mutum irin ladubban da ya kamata ya ladabtu da su na zahiri da batini. Laduba wanda suke na zahiri, wato kamar ayyuka da mutum zai na zahiri wanda mutane ke gani. Laduba waɗanda suke na batini shine kamar abin da mutum zai kulle a zuci wanda babu wanda ya sani sai tsakaninsa da ubangijinsa. Yace babban abin da nake so in kenan, jami'an litarghib wa tarhib, kuma nan take littafin ya zanto ya ƙunshi kwadaitarwa game da gidan aljanna ga masu aiki na gari, wa tarhib da tsoratarwa game da gidan wuta ga masu aiki na barna, wa sa'ir anwa'i adabi salikina, zai ƙunshi sauran nau'ika kala kala daban na ladubba na dukkan mai son ya riƙe tafarki zuwa ga Allah, min ahadith zuhdi, kamar hadisan da suke nuna gudun duniya, wa riyazatin nufusi, kamar hadisan da suke tace dattin da ke cikin zukata, kamar hasada da ganin kyaki da sauransu, wa tahzibul akhlaqi, da kuma hadisan da suke tace halayyar mutane, kamar daga rowa mutum ya zama mai kyauta, kamar daga fushi mutum ya zanto mai haƙuri, wa taharatul qulubi, da abin da ke tsarkake zukata, wa ilajiha, ya magance abin da take fama da shi na cutuka, wa siyanatul jawarihi, da abin da zai zanto tsaro ga gaban dan adam, wa izalati iwjadiha, da kuma kautar da dukkan wata karkata ta gaban dan adam, wato wajen halayya, wa ghairi zalika min maqasid al-arifin, da wani haka cikin wato ainihin maqasid, wato manya-manyan manufofi na al-arifina, mutanen da suke da cikakkiyar masaniya game da ubangijin su da hanyar dacewa da samun su. Yanzu a nan Imam Nawawi yana mana alƙawarin ga abin da littafin zai kunsa, kaɗan daga cikin abin da littafin zai kunsa, kuma ya ce dukkan hadisan da zai kawo hadisai ne sahihai. To su hadisai a da can malamai na kasa hadisi gida biyu, daga ƙarshe kuma malaman hadisi na ƙarshe suna kasa hadisi gida uku. Masu kasa hadisi gida biyu sukan ce hadisi shine sahihi da da'if, akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi kuma da'if, wato kenan hadisai guda biyu ne kawai. Waɗanda suka zo daga ƙarshe kamar da kan Imam Bukhari da Imam Tirmidhi zuwa abin da ya biyo bayan so kuma suna kasa hadisi gida uku, su ce akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To da hadisi sahihi da hadisi hasan dukkanin su ana hujja da su.
Cikin abin da ya shafi aqida, cikin abin da ya shafi ibada, cikin abin da ya shafi mu'amala. Hadisi da'ifi ba a hujja da shi kadai dan haka. To dan haka yayin da ya ce zan tara hadisai sahihai, kamar yana magana da yaran malaman da ne. Idan ya ce hadisi sahihi, har hadisi hasan ya shiga cikin sa, yana nufin abin da zai tara na hadisai kenan. To sai dai wannan sharadi, wannan alwashi da Imam Nawawi ya ɗaukan makansa bai samu dacewa da suka ci ba, bai samu dacewa da suka ci ba. Domin me? A cikin waɗansu daga cikin hadisan littafin sa an samu ɗaiɗaikun hadisai waɗanda suke ba da'ifai, wanda malamai da suka biyo bayansa suka ci gyaransa suka faɗakar da shi a kai. Amma yawan hadisan nan da aka samu wanda ake da ta cewa a kansu duka ba su kai kashi 1/3 littafin ba. Ma'ana dai ba sa iya rage wa littafin kimar da yake da shi a matsayinsa na taska na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah duk wannan ɗaiɗaikun hadisai da malamai ke da cewa akai, yayin da darasi biyu ta kansu za mu faɗakar a kansu dan ya zanto nasiha ga al'umma. Wa yatazmu fihi, ya ce na zantarwa kai da cikin wannan littafi Allah azkura illa hadisan sahihan, ba abin da zan ambata sai hadisi sahihi min alwadihat, cikin hadisai waɗanda suke a fili ma'anarsu, mudafan ila al-kutub as-sahihat al-mashhurat, abin dangantawa zuwa ga ingantattun littattafai al-mashhurat wanda suka shahara. Wa usajjiru al-abwab min al-Qur'an al-aziz bi ayatin karimat, ya ce kowane babi na kulla nace babul ikhlasi misali, ko babul taubati, ko babul jihadi, kowane babi usajjiru al-abwaba, zan buɗe kowane babi daga cikin babukan wannan littafi min al-Qur'an al-aziz da wani abu na al-Qur'ani mai girma bi ayatin karimatin, zaɓi waɗansu ayoyi su zanto mabuɗin babin, sannan in kawo hadisi a bayan. Wato wannan akwai gwaninta a cikin ƙwarai da gaske. Kowane babi sai ya buɗe shi da waɗansu ayoyi ɗaya, biyu, uku ko sama da haka ko ƙasa da haka, sannan ya kawo hadisan. Wa uwajjihu ma yahtaju ila dabtin aw sharhi ma'anan khafiyyin bi nafa'isa min tanbihat, ya ce uwajjihu, sannan kuma zan yi ado ga ma yahtaju ila dabtin, abin da yake buƙata zuwa ga wasalcewa, saboda akwai sunan da idan ba a wasalce shi ba ko in ba a dago a kansa ba mutum ba zai iya karanta shi daidai ba. To abin da duk yake bukatan wasalcewa dan a karanta shi daidai, aw sharhi ma'anan ko sharhin ma'ana khafiyyin da yake boyayye, to duk zan yi wannan bi nafa'isa da wato ma'anoni masu tsada min tanbihat wanda suka ƙunshi fadakarwa. Wa idza qultu fi akhir hadithin, yayin da dukkan jana ce a ƙarshen kowane hadisi muttafaqun alaihi, idan nace muttafaqun alaihi fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. A yare na ina nufin Bukhari da Muslim sun rawaito shi, ba sai nace rawahu al-Bukhari wa Muslim ba, sai in ce da kai muttafaqun alaihi. Wa arju in tamma hadha al-kitabu, ina fatan in wannan littafi ya cika, an yakuna sa'iqan lil mutani bihi ila al-khairat, ya zanto yana ingiza duk wanda ya riko da shi ya kula da shi zuwa ga ayyukan alkhairi. Hajizan lahu an anwa'il qaba'ihi wal muhlikat, ya zanto shamaki ga dukkan wanda ya kula da shi wajen ya hana shi fadawa cikin nau'ikan munanan ayyuka masu halakarwa. Wa ana sa'ilun akan in tafa bi shay'in minhu, ina roƙon dukkan wani dan uwana musulmi da zai amfana da wannan littafi an yi da uwali yayi mun addu'a ta gari, wa liwalidayya, ya sa iyayena cikin addu'a, wa mashayikhi da malamaina, wa sa'iri ahbabina da sauran masu ƙaunar mu, wal muslimina ajma'in da musulmai gaba ɗaya. Wa ala allahi alkarim i'timadi, ga Allah wanda yake mai karamci dogaro na yake, wa ilaihi tafwidi, ya zuwa gare shi ne na mika al'amari na, wasu nadi ha kuma madogara ta, wa hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni ma dalla da abin dogaro, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil illa billahi al-aziz al-hakim. Wannan shine mabudin littafin. Yanzu nan gurin ya ba mu haske kan me yake so ya dasa mu akai. Kai tsaye sai mu fara da babi na farko, babul ikhlas wa ihdarin niyya. Babul ikhlas wa ihdarin niyya, wannan babi ne da yake koyar da ikhlasi da kuma halarto niyya. Idan an ce al-ikhlas, wato shine tsarkake niyya din, yin niyya domin Allah. Yayin da zaka ce ko ka aikata, ya zanto manufarka ba muna dawa wani ba ko farantawa wani ba. Duk wanda zai wani aiki ko ya faɗi wata magana dan ya muna nawa wani kadai, ko dan ya farantawa wani kadai, ko dan ya dace da yaban wani kadai, to ba da ladan komai wajen Allah. Babban abin da ake buƙata shine ka tsarkake niyyarka cikin maganganunka da ayyukanka. Yaban mutane baya ƙara ma himma akan himmar ka ta da, kuce wasu ba ta dakatar da kai akan abin da kai ne yi na alkhairi. To wannan shine ikhlasi. Ka kyautata wa mutane, ka yi duk abin da zaka yi dan neman yardan Allah shi kadai. Wa ihdarin niyya, da halarto da niyya yayin da zaka yi aiki. Idan an ce halarto da niyya, lokacin da zan fara wani aiki na alkhairi, zuciyata ta labarta min wannan aikin alkhairin ina yin sa don Allah.
To wannan sai ƙara maka himma wajen idan ka fara aikin ba da baya. Babul ikhlas wa ihdarin niyya, babin da yake koyar da ikhlasi da halarto da niyya fi jami'il a'mali, a cikin dukkanin ayyuka, wal aqwali da maganganu, wal ahwali da kuma dukkan wata halayya, al barizati wal khafiyya, irin waɗanda suke sarari ko waɗanda suke ɓoye. Qala Allah ta'ala: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Ya fara cika mana alƙawarinsa. Kowane babu zai buɗe da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ayar farko tana cikin suratul Qayyima ko suratul Lam Yakun. Allah ce: wa ma umiru illa liya'budullah. Su mutane ba a umarce su da komai ba illa liya'budullah, sai dan su bautawa Allah kadai, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini gare shi Allah. To abinda ake nufi da tsarkake addini, yin kowane irin abu da ya shafi addini din dan Allah kadai. Wannan kaga ya ƙunshi kyautata niyya kenan. Wa yuqimu salata, su kuma tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, su kuma bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, yin haka shine addini mai daraja, shine addini mai kake. Wa qala ta'ala, na'am, aha, hunafa, na'am, nake tarfi kenan. Hunafa wato suna masu miƙewa zuwa tafarki madadaci. Hunafa jam'i ne na hanif. Idan an ce alhanif shine mutumin da yawa kowane irin tsari tawaye sai tsarin Allah kaɗai. Mutumin da ya barranta daga dukkan wata hanya sai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To da wannan aka umarci mutane mukhlisina lahu din, zanto masu keɓance addini ga Allah, hunafa suna masu tsayuwa akan tafarkin Allah kadai, wa yuqimu sala kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakka kuma su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, yin haka shine addini wanda ke bikakken addini. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. To nan ya tsallake wannan ayat kenan. Lan yanala Allah ko lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, wato daba'in littafin ya bambanta daga wannan daba'a zuwa wata daba'a daban. Wata za ga sun kawo ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sannan lan yanala Allah luhumuha, haka ne ko? To wata kuma za a kawo lan yanala Allah luhumuha ba tare da an kawo lan tanalul birra ba. Muqaddar wanda ya kawo lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abinda wannan aya take nufi tana cikin ɗaiɗaikun ayar suratu Ali Imran, tana cikin Ali Imran. Ubangiji ta'ala ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da aikin da'a ba, domin albirra waɗansu malamai sun fassara shi da aikin da'a, albirra waɗansu malamai sun fassara shi da aljanna. Idan an fassara shi da aljanna sai zanto ma'anarsa lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da gidan aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga cikin irin abin da kuke so. Waɗanda suka fassara shi da da'a kuwa suka ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa dacewa da aikin da'a ba wanda ya fi zama abin ƙauna wurin Allah hatta tunfiqu, har sai kun ciyar mimma tuhibbun, daga cikin irin abin da kuke. Abin nufi yayin da zaka bayar da abu ya zanto kana cikin sha'awar sa da son shi ne ka ɗauka ka bayar dan neman yardar Allah, ba sai bayan ka wadata da shi ba. Ina fata an fahimta. Yayin da zaka bayar da tufafi, irin tufafin da kake fita ka yi ado da shi, kana jin daɗin idan ka fita a ganka da shi, daidai lokacin zaka ɗauka ka ba wani, ba sai kai ma ka wadata da shi ba. Yayin da zaka bayar da abinci daidai lokacin da kake bukatansa, ba sai bayan ya lalace ba zaka bayar, ka bayar kana da bukatarsa, to shine ka bayar dan neman yardan Allah kai. Amma bayan ka wadata da shi, kama ya zama maka kaya ne. Riga ce bayan hannunta ya riga ya mutu, wuyanta ya riga ya mutu, nan ta tsage, shadda ta fara dariya a nan gwiwarta, sai ka ɗauka kuma zaka bayar a wannan lokacin, kai ma ka san ba za ka iya fita da shi. Saboda haka wata rana za ka samu wajen Allah. Ba yadda zaka ta zama maka kaya. To a daidai lokacin da kake buƙatar abu zaka bayar. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Bukhari, lokacin da wannan aya ta sauka, sai Abu Talha ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya sharɗanta mana ba za mu dace da aljanna ba har sai mun ciyar daga cikin abin da muka fi so. Yace to duk cikin dukiyata babban abin da na fi ƙauna shine gona ta da ake kira Biruha. Wata gona ce da take cike da dabinai da sauran dangin kayan abu. Saboda daɗin ruwanta manzon Allah na neman izini ya shiga cikin ta je ya sha ruwan da ke cikin rijiyar. Yace to duk cikin dukiyata ba abin da na fi so sama da wannan gonar, dan ta fi komai kima a wurina.
Tunda ko ba za a dace da aljanna ba sai an ciyar daga abin da nake so, ga wannan gonar ta inda Allah ya ce ka sata. Yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi rabawa wane da wane da wane, ya ambaci waɗansu cikin danginsa, ya ce domin sadaka da zaka baiwa miskini ga magarin miskini sunanta sadaka, amma idan ka bayar ga danginka makusanta lada biyu za a baka, ga sadaka ga sadaka zumunci. Shine ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In ko mu karanta lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan tana cikin ayoyin suratul Hajj, tana cikin jerin ayoyin da suke magana dangane da dabbobi da ake yankawa na hadaya ga wanda ya je aikin haji, ko na layya ga mutumin da yake zaune a gida bai je aikin haji ba. Mutumin da ya je aikin haji zai yi tamattu'i ko zai yi kirani, dama akwai hadaya da aka sanar da mutum zai yi. Fa mastaysara min alhadi, zai yanka abin da ya sauƙaƙa wato na hadaya, ko rago ɗaya ko biyu ko uku, abin da ake so dole ne ya hadaya din, amma ba iyakance masa adadin abin da zai yanka ba. Ya fara daga rago ɗaya zuwa abin da ya sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya je aikin haji ya yi kirani ne, da ya yi kirani kaga dole zai hadaya, saboda ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 ya yanka. Ina jin babu da wani Alhaji a Kano ko Abuja da ya je aikin haji yanka raƙumi ko biyu. Manzon Allah raƙumi 100 sallallahu alaihi wa sallam, saboda ya fi kowa kyauta cikin bani Adam sallallahu alaihi wa sallam. To sai Allah ke cewa waɗannan dabbobi da ake yankawa, imma na hadaya a aikin haji ko na layya ga masu zaman gida, lan yanala Allah luhumuha, naman su baya isuwa wurin Allah, wala dima'uha, haka jinin su baya isuwa wurin Allah. Ma'ana ba yawan abin da ka yanka Allah ke kallo ba, ba yawan abin da ka zubar na jini Allah ke kallo ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Abin da yake saduwa wajen Allah shine takawa da ke cikin zukatan kyakkyawan niyyar da kuka yi. Wani ya iya zuwa ya yanka raƙumi biyar ba da kyakkyawan niyya ba dan ya burge sauran ƴan uwansa attajirai, ya zanto ba da ladan komai. Wani ya zo ya yanka rago ɗaya irin kasu duru ɗin nan ya dace da lada wajen Allah. Da haka ba yawan naman Allah ke kallo ba, ba yawan jinin ba, kyakkyawan niyyar da ke cikin zuciya. Ma'ana duk abin da zaka yi komai yawan sa, in ba kyakkyawan niyya to ba za a karɓa ba. Amma idan ga kyakkyawan niyya kuma abu ya yawaita, to ya zanto nurun ala nur kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Kace da su in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku ba ku bayyana ba, aw tubduhu ko kuka bayyana shi, duk ɗaya ne dai a wurin Allah, ya'lamu Allah, Allah yana sanar da shi. Ma'ana kamar Ubangiji ta'ala na faɗa mana cewa abin da duk za mu ɓoye na kyakkyawan niyya ko mu bayyana na kyakkyawa ya sani, zai kyakkyawan sakamako akai. Abin da duk za mu ɓoye na mummunan niyya ko mu bayyana haka ya san shi kuma zai sakamakon da ya dace akai. Wato ayar nan take tana iya zama alkawali ga masu aiki na gari, tana iya zantowa barazana ga masu mummunan niyya. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Wa an amirul mu'minin Abi Hafs, hadisin farko shine hadisin amirul mu'minin. Wa an amirul mu'minin Abi Hafs Umar Ibn al-Khattab ibn Nufayl ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurb ibn Zarah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga amirul mu'minin, wato sarkin mummunai. Sarkin mummunai ɗin nan shine Abi Hafs. Hafs ɗaya ne daga cikin ƴaƴansa. Ana masa alkunya a ce baban wani. Ita alkunya a ce baban wani wato abu ne abin so a wurin Larabawa da musulunci zo kuma ya tabbatar da shi. Mustahabi ne mutum ya zanto yana da alkunya, ka danganta kanka zuwa ɗaya daga cikin ƴaƴanka, ko mu ce Abu Abdullahi in kana da Abdullahi, ko mu ce Abu Mus'ab in kana da Mus'ab, ko mu ce Abu Umayr ko Abu Umar, wannan dukkan sa mustahabi. Kai mustahabi ne hatta gauro wanda bai taɓa yin aure ba ya halatta ya ce Abu wani. A ce ya sunanka Usman, Abu man ya ce Abu Ammar. Ga duk bai taɓa yin aure ba. Ko wanda bai taɓa haihuwa ba zai iya yin alkunya. Saboda ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi na mata alkunya ya ce mata Ummu Abdullahi, tare da bata taɓa haihuwa ba. Sai yake jingina mata Abdullahi, wato dan yayarta Asma'u bint Abi Bakar, Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Amir al-Mu'minin shine Abi Hafs, wato baban Hafs. Umar Ibn al-Khattab shine Umar ibn Khattab ibn Nufayl kakansa kenan na farko, ibn Abd al-Uzza kakansa na gaba, ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurb ibn Zarah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Ra'ay ibn Ghalib. Wato duka waɗannan kakanninsa kenan hawa hawa. Al-Qurashi wanda yake ba Quraishi, al-Adawi kuma kabilarsa kenan ko da cikin Quraishawa din, radiyallahu anhu. Qala, shi Umar dan Khattab ya ce, Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya kulu yana cewa innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yace innamal a'mal, sani dai kadai abin da ake nufi ayyuka, ko ana ƙirga ayyuka ne binniyat, tare da niyoyinsu. Aiki kadai wanda babu niyya a ciki baya zama aiki. Dole kowane irin aiki sai mutum ya sa niyya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kuma lalle kowane mutum na gare shi irin abin da ya maniya din. Abin da kai maniya shi zaka samu. Idan ka yi niyya ta gari, ka dace da sakamako na gari a wajen Allah. Idan ka yi niyya ba ta gari ba, sakamakon shi ma ya zanto ba na gari ba a wajen Allah. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda hijirarsa ta kasance ya zuwa ga Allah, ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To lalle hijirarsa ta tabbata ta Allah, ta tabbata ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance domin wata duniya da yake bukatan ya same ta, aw imra'atin yankihuha, ko wata mace da yake sa ran aurenta sai hijira saboda ita, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To hijirarsa tana karkata zuwa ga abin da ya hijira ɗin nan domin sa. In yayi dan Allah ya dace da lada a wajen Allah, in yayi dan wata manufa ta duniya to hijira ta tafi a can babu lada a wajen Allah. In ya samu wannan abin shi kadai kenan, in bai samu wannan abu ba shi kenan kuma ya tafi goma da goma. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Bukhari da muttafaqun ala sihhatihi, wato an ittifaqi kan ingancin wannan hadisi. Rawahu Imam al-muhaddithina, manyan malaman hadisai shugabannin masu hadisi guda biyun nan suka ruwaito. Na farkon su Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, wato shine al-Imam al-Bukhari. Ana wato mutumin garin al-Bukhara. Wa Abul Husayn, mai rawaitin hadisin na biyu shine Abul Husayn, ana masa alkunya Abul Husayn, shine Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma fi kitabai, wato Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi, wato kabilar sa kenan an-Naisaburi, a garin Naisaburi radiyallahu anhuma, dukkan su amincin Allah tabbata gare su biyan. Sun ruwaito wannan hadisi fi kitabaihima, cikin littattafan su biyu, Imam al-Bukhari cikin littafin Sahih al-Bukhari, Imam Muslim a cikin littafin Sahih Muslim. Allazaini huma asahhul kutubil musannafa, wanda waɗannan littattafai nasu guda biyu su ne mafiya ingancin littafi da aka wallafa a duniyar hadisi. Mafiya ingancin littafi a duniyar hadisi littafin Sahih al-Bukhari, الجامع الصحيح المسند من أحاديث رسول المسند من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه. Sannan na biyu aljami'u sahih na Imam Muslim. Waɗannan su ne mafiya ingancin littafi a duniyar hadisi gaba ɗaya. Wannan hadisi magana a kansa za ta bi ta hanya daban-daban. Hanyar farko dai, menene dangantakar hadisin da babin? Dan yana magana akan babin al-ikhlas wa ihdarun niyya. Dangantakar hadisin da babin asali take tana cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lalle kowane aiki yana tare da niyya, kuma lalle kowane mutum abin da zai samu shine abin da ya wa niyya. Abin nufi, idan mutum yayi niyya ta gari sai ya dace da sakamako na gari, in bai niyya ta gari ba, ba kuma zai dace da sakamako na gari ba. Shine wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Yanzu wannan na nuna kowane irin aiki sai an masa niyya. To ita niyya ɗin nan tana alaka da kowane irin aiki na ibada. Imma aikin da za a yi da baki kadai, kamar zikiri, kamar salatin annabi, kamar hailala, kamar istighfari, dukkan sa dai yana buƙatar niyya. Kamar aikin da za a yi da gabbai shine kamar sallah, kamar aikin haji, kamar ziyartar yan uwa, kamar zakka da mutum zai cire cikin dukiyarsa ya bayar. Dukkan kowane irin aiki yana buƙatar niyya. Ita kuma niyya wata aba ce da ake furta ta da zuciya, ba a furta niyya da baka. Dukkan ibada da zaka yi, ko sallah, ko azumi, ko aikin haji, ko zakka, ko istighfari, ko hailala, kowane irin aiki zaka yi, zaka kudurce ne a cikin zuciyarka ga abin da nake nufin zan yi. Alal misali, zaka yi sallar isha'i, yayin da ka taho daga gida ka taho masallaci, abin da ke zuciyarka shine mai sallah. Wata sallah? Isha'i. Tare da wa? Tare da liman. Yanzu ka riga ka kulla niyya a cikin zuciyarka. To wannan niyyar da kai tana bambance tsakanin ibada da sauran mu'amala. Domin yayin da ka fito daga gida za ka kasuwa, tafiya kake, za ka ofis ɗinka, tafiya kake, cefane za ka, tafiya kake, za ka masallaci, tafiya kake yi. Me ya bambance tsakanin tafiya zuwa masallaci da tafiya zuwa ga sauran wuraren da muka ambata? Niyyar da ke cikin zuciya.
Domin da an tambaye ka ina zaka masallaci, me zan yi? Sallah. Kaga ya sha bamban da tafiya kasuwa, duk da cewa yanayin tafiyar iri ɗaya ne, amma niyyar da ta kunsa a cikin zuciyarka ta bambance tsakanin wancan aiki da wannan aiki. Haka yayin da ka zo masallaci ya zanto abin da zaka yi shine sallah ta farilla kuma tare da liman, kaga a nan gurin ka sake kudurce wata niyya daban, shine da zaran ka kulla isha'i ce zaka yi, ai ka san isha'i dole ce ba na ba ce. To dan haka ita niyya ɗin nan tana bambance tsakanin ibada da mu'amala, ha kuma tana bambance tsakanin ibada ta farilla zuwa ibada ta nafila, ha kuma tana bambance tsakanin wannan farilla da wancan farilla. Domin lokacin da zaka yi sallan azhar, niyyar azhar ce cikin zuciyarka, lokacin da zaka yi la'asar, niyyar la'asar ce cikin zuciyarka. Duk tare da cewa raka'ar la'asar da azhar raka'o'in iri ɗaya ne, yanayin sallar iri ɗaya ne, amma abin da ya bambanta su shine niyya. To wannan alaƙar niyya da ayyuka kenan. Sai alaƙa ta biyu shine alaƙar kai mai ibada ɗin da wanda kake bauta shine Allah. Ya zanto Ubangiji ta'ala ya ga zuciyarka lokacin da ka baro gida ka zo masallaci sallah, ba ka zo ba ne dan wane gana zo, ba ka zo ba ne ba dan wane in ban zo ba wani zai gane ban zo ba, ka zo ne dan wa? Dan Allah shi kadai. Yayin da kake aiwatar da sallah, yanayin ruku'i, yanayin sujuda, yanayin zama, yanayin tahiya, yanayin duk abin da kake yi, ba kai ba ne dan burgewa ne, ba kai ba ne dan ba wani haushi, ba kai ba ne dan saboda wani, sai dan Allah ya baka lada. Kaga wata alaka ta biyu kenan ta ayyuka. Kenan dan niyya ta bambance tsakanin ibada da ayyuka waɗanda suke na mu'amala na rayuwa yau da gobe. Wannan niyyar ita kadai ba ta nuna cewa kuma aikin zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah, sai kuma in niyya ta zanto domin Allah shi kadai. Ina fata an fahimta. Yayin da mutum yayi niyya ta ibada, zan yi azhar, zan yi kaza, zan yi kaza, da yayi sallar azhar ɗin nan, sallar azhar ta yi, kuma ya sauke faralin da ake bin sa bashi. Ya rage cewa idan ya sa niyyar dan Allah kadai sai Allah ya ba da lada. In kuma yayi dan ya burge wani, yanzu ya sauke faralin azhar, ba azhar a kansa, amma da lada wajen Allah ba lada wajen Allah. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan shine abin da ya kamata mutum ya kalla a cikin dukkanin ayyukansa na ibada. Kuma kamar yadda muka faɗa, niyya a bace ta zuci, ba a furta ta da baka. A cikin sallah ne, a cikin azumi ne, zakka ne, aikin haji ne, dukkan ibadoji gaba ɗaya ana yin niyya ne a cikin zuciya, ba a furta ta da baka. Wannan a ijma'in malamai gaba ɗaya, ba malamin da ya saba kan cewa niyya wato ba a zuci take ba, kowa ya yarda niyya a cikin zuciya. Da haka ba daidai ba ne ba ka zo sallan azhar ka ce nawaitu salatar zuhri fardan lillahi iktada bil iman, wannan duk wani da kanka ke. Wai na niyyar sallan azhar dan koyi da liman kaza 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 kaza, wannan duk baya. Kaga akwai wani littafi da ake sayarwa kasuwa, majmu'un niyyat fi masail al-ibada, wanda ya ƙunshi bayanin niyya, niyyar sallah, niyyar wane ne, cewa ga yadda zaka yi nawaitu kaza, alwala har niyya biyu ake mata, niyya ta farko ta sunnoni, niyya ta biyu ta farillai. Duk wannan ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Niyya a bata yayin da ka zo masallaci zaka kudurta ta a zuciya ga abin da ya kawo ka, da ka tashi sai ka tabbata ihram, abin da bakin ka zai furta shine kabbaran harama ta buɗe sallah, Allahu akbar. Amma ka faɗa da baki niyya cewa na yi niyyar kaza, wannan baya. Kai bismillah, kai isti'aza, duk wannan baya yayin da zaka yi niyya. Niyya a baki ta zuciya. Ina fata an fahimta. Baya ga haka, abu na farko kenan. Abu na biyu a cikin wannan hadisi yana magana akan cewa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda duk ya hijira saboda Allah saboda manzon Allah, haka galibi muke cewa wanda ya hijira zuwa ga Allah ya kuma ya hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijrarsa ta tabbata ga Allah, ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko mun san cewa ana yin ibada ne dan wa? Dan Allah shi kai. To me ya kawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nan? A can baya mun karanta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Ala lillahi dinul khalis. Addini dan Allah kadai yake sa. Menene maganar jingina hijira zuwa ga Allah, jingina hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn ya wayar da kai ƙwarai a cikin game da wannan hadisi. Haka da littafin Zadul Muhajir ya wayar da kai game da wannan hadisi. Yace ita hijira din iri biyu, akwai hijira zuwa ga Allah, akwai hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hijira zuwa ga Allah wato gaba ɗaya zaka kaura zuwa ga Allah ta hanyar barranta daga shirka da tarewa wajen Allah da tauhidi. Hijira zuwa ga manzon Allah gaba ɗaya zaka barranta daga dukkan bid'a ka tare zuwa ga manzon Allah wajen bin mai sunnarsa. Dan saboda dukkan ibada da zaka yi tana buƙatar sharuɗa biyu kafin ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah.
Sharadi na farko, kyakkyawan niyya cewa kai wannan aiki dan wa? Dan Allah. Sharadi na biyu, aikin da zaka yi ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu sharadin farko a cikin ibada ba a samu na biyu ba, ibada ba ta zama ibada ba. In aka samu sharadi na biyu ba a samu na farko ba, ibada ba ta zama ibada ba. Dole sai an samu biyu. Dan haka alhijratu hijratani, alhijratu ila Allah bit tauhid wal hijratu ila rasulillahi bil mutaba'ati wa ta'a. Hijira zuwa ga Allah ta hanyar tauhidi, hijira zuwa ga manzon Allah ta hanyar wa? Da'a da yin koyi da kamar yadda dole ka bauta Allah shi kadai, to kuma dole abin banka ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Yadda Allah baka sa masa kishiya wajen ibada, haka manzon Allah baka sa masa kishiya wajen me? Da'a da biyayya. Shine ma'anar hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, wannan hadisi yana shiga cikin waɗansu babuka na fiqh. Maganar cewa idan ya kasance wato ayyuka biyu sun tattaru a kanka, ayyuka biyu lokaci guda, sai idan kai niyya ɗaya kai aiki ta wadatar, ko kuma kowane aiki sai ka masa niyyarsa. Alal misali, mace ce mijinta ya kusance ta, yanzu menene wanda ke abin da yake wajibi a kanta shine me? Wankan janaba. Kafin ta kai ga yin wanka sai jinin al'ada ya zo mata, yayi adadin kwanan da yake 4, 5, 6, sannan yayi ga wankan janaba da akan daga kuma wankan me? To idan ta yi niyya ɗaya, ta yi waɗannan wankan guda ɗaya da niyya biyu, wankan yayi ko kuma dole sai ta yi wanka guda biyu? Waɗansu malamai suka ce dole sai ta yi wanka guda biyu. Farko ta yi niyyar wankan janaba ta yi shi, na biyu ta sake niyya na wankan ɗaukewar jinin al'ada ta sake yin wanka. Dan an ce innamal a'malu bin niyyat, kowane aiki yana tare da me? Niyyarsa. Kenan idan ayyuka suka kididdigu, niyya ma sai ta me? Sai ta kididdigu. Tun daga ayyuka biyu ne, dole kowane aiki aiki kaɗai tare da me? Niyyarsa. Waɗansu malaman suka ce a'a, tun da dai da wankan janaba da wankan ɗaukewar jinin haila siffar su iri ɗaya, abin da kawai yake bambanta wannan da wanda ba wai wankan jikin ba, me yake bambanta su? Niyya. To ta zo ta ɗauki niyya biyu, ta yi niyyar ɗaukewar janaba da haila, ta yi wanka ɗaya, shi kenan magana ta ƙare. Wannan ko magana tana da matuƙar ƙarfi ƙwarai da gaske a wurin malam. Da haka idan mace ta yi wannan niyyar ta riga ta ɗauke gaba ɗaya, baka ta dole sai ta yi wanka biyu. Ina fata an fahimta, baka ta dole sai ta yi wanka biyu. Sannan maganar wa inna ma likulli imri'in ma nawa, irin abin da mutum ya niyyata shi zai samu. Da ita ko malamai suke kafa hujja kan cewa a ce idan ka zo ka samu limami yana sallar la'asar, kai ko ba garga kai azhar ba, ka shigo masallaci kana buƙatar kai azhar sai aka tayar da la'asar, za ka bi shi ko ba za ka bi shi? Suka ce za ka iya bin sa. Shi liman da sauran jama'a suna la'asar, kai da kake ka shiga da niyyar azhar, tunda duk rakawoyin iri ɗaya ne, idan aka yi sallama la'asar ɗinsu ta tabbata gare su, kai ma azhar ɗinka ta tabbata gare ka, sai ka tashi ka kawo la'asar. Domin wa inna malikul limri'in, kowane mutum ya dace da abin da ya wani abin da kai wani ya samu, wanda ma abin da ya wani shi zai samu. Duk malamai suna furta wannan hadisi. Da haka Imamu Shafi'i da wannan sa cikin malamai suke cewa hadisin innamal a'malu binniyat, da hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, da hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wadansu su kara da addinin nasiha, suka ce za su shiga cikin babi ɗaiɗai har babuka 70 na hukunce hukuncen fiqh. Babi ɗaiɗai har babuka 70 cikin hukunce hukuncen fiqh. A taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin ma'anar wannan hadisi. Mun gane alaƙar sa da babin mu. Sai hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa a yau. Wa an ummil mu'minina ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Ummul mu'minina ummu Abdullahi, ita ce Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. Qalat tati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yaghzu jayshunil ka'aba, ya ce akwai waɗansu runduna da za su zo su yi yunkurin yaƙar ɗakin Ka'aba a wani lokaci da zai zo nan gaba, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman suka ce a abin ya faru ne a baya, annabi ke ba da labari da fi'ili mudari'i za su zo su yaƙi Ka'aba, dan kawo hoton abin kamar gashi nan yana faruwa ga mai saurare. Yaghzu jayshunil Ka'aba, akwai wata runduna da za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba. Fa idza kanu bi baida min al-ardi, har sai sun kasance ga baida, abin da ake nufi baida wato filin kasa wanda babu tudu a cikinsa, babu kuma shuka, har sai sun zo farfajiya da ke dab da ɗakin Ka'aba min al-ardi cikin garin Makka. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a rufta da na farkon su da na ƙarshen su.
Ma'ana sai kasa ta buɗe dukkan su gaba ɗaya kifar da su cikin kasa. Qalat Aisha tace qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah, kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, yaya za a rufta da na farkon su da na ƙarshen su? Wa fihim aswaquhum, a cikin su kuma akwai waɗanda suke cikin kasuwanni ba su san ma me ya faru ba, suna can suna harkokin su na hada-hadar kasuwanci. Waɗansu sun siyo ɗamara dan su zo su roƙi ɗakin Ka'aba, wani na kasuwa bai sani ba, wani na gona bai sani ba. Dan me idan azaba ta zo sai ta shafe su gaba ɗaya? Wa man laysa minhum, gashi a cikin su akwai wanda baya cikin waɗanda suka zo dan ya Ka'aba. Kana sai annabi ce yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, duk da haka za a rubuta da na farkon su da na ƙarshen su a kifar da kasa da su, thumma yub'asuna ala niyyatihim, sannan a gobe kiyama ta shi su akan niyoyinsu. Wato kamar abin da Allah ke faɗa cikin Qur'ani, wata ko fitratan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ta zo ba waɗanda suka yi zalunci kadai za ta shafa ba, za ta shafi kowa da kowa. Wato galibi idan musiba ta zo wata annoba, akwai waɗanda suka yi sabo sai Allah ya jarraba kasa gaba ɗaya da annoba. Idan aka yi tsananin fari aka rasa amfanin gona, akwai waɗanda suka yi sabo a sanadiyansu aka jarrabe mu da fari. Wani na nan kiyama lalle ki kwana yana yi, amma ba a ware gonar su shi kada ya mata ruwa, shi ma wannan farin sai ya yi mai sai ya tafi. To haka idan wata musiba ta zo ta halakar da mutane gaba ɗaya za a halakar da mutane, sai dai gobe kiyama kowa kuma tashi tafi ciki. Wanda ya mutu da kyakkyawan niyya ya tafi aljanna, abinda kawai ya ɗanɗana wahalar su shine wahalar mai duniya kadai. Wanda ya mutu da mummunan niyya ya tafi wuta. Duk wannan na nuna mana muhimmancin niyya din. Muttafaqun alai, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Hadha lafz al-Bukhari, amma lafazin da ke cikin nan lafazin ne da Imam al-Bukhari. Ina ganin sai mu dakata nan, a darasi na gaba insha Allah akwai dan karin bayani game da hadisin, amma za mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.